Saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda Sirrin Kasuwa TV Abuja take gabatar muku da shi da kuma MU Hausa TV Abuja, tare da ni Hafsat Faruk Turaki. To, ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken sunanka da ma sunan kamfani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hamza Dauda, kuma ni ne mai kamfanin Giginyu Agro Allied and Fertilizer Ventures. Number one, office ɗin yana nan number 176 Club Road, Abuja, Indusa by Independence Road, Kano. Wannan shine office ɗinmu. Sannan akwai warehouse ɗinmu inda muke ɗan hada-hada kayanmu, shi kuma yana nan Ƙarfi 'Yan Albasa, Kura Local Government.
Kamar yadda muka da sunan wannan kamfani, za mu so mu ji takaitaccen tarihin kamfani da ma irin gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai.
To, alhamdulillah, kamfani da dai mun kasance mun zo muna kasuwanci ne haka irin wanda muka gada na iyaye da kakanni. Wanda za mu zo mu sai taki ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu da dusa ko ƙuli-ƙulin anguriya ko na gyaɗa, mu zo mu kasa muna sayarwa. So yanayi na rayuwa kullum ana so ɗan adam dama ya dinga faɗaɗa tunaninsa. A kowane irin lokaci kana faɗaɗa tunaninka, in Allah ya yarda za ka ga kana ɗan samun ci gaba. So wannan dalilin ya jawo muka faɗaɗa tunaninmu tun muna sai da taki da ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, har Allah ya kai mu matsayin da muke ciki a yanzu. A ƙarƙashin wannan kamfanin namu, ina jin daga leburori zuwa abokan ma'amala. To ni yanzu dai kai tsaye ba zan ce ma mu kaza ba ne gaskiya. Saboda wannan kamfanin namu yanzu aƙalla muna da ma'aikatanmu daga leburori zuwa sauran abokan ma'amala dai da muke da su. Aƙalla za mu iya kaiwa sama da mutum 50 ko abin da ya kama da haka.
Ya za ku kwatanta wa kwastomominku yanayin quality na kayayyakinku?
Eh, wato muna yi wa Allah godiya. A kowane irin lokaci shi ɗan kasuwa da abin da zai faɗa akan kayansa ko akan kayan da yake sayarwa, za a ga cewar wani talla ne yake yi wa kansa, kuma daidai ne kai wa kan naka talla. So amma mu abin da muka yarda da shi shine ingancin kayanka. Ba idan kana da ingantaccen kaya ba sai ka yi talla ba. Shi manomi a kowane irin lokaci baya buƙatar theory, practical yake buƙata. Zamo za ka zo wani mutum zai zo ya yi amfani da kayanka ya ga kyansa, to duk inda kayanka yake za a neme shi. Wannan dalilin ya jawo a gaskiyar magana kayanmu ya shiga gurare daban-daban. Kuma alhamdulillahi muna alfahari da wannan ci gaban da muka samu a yanzu. Gaskiya muna yi wa Allah godiya kuma muna yi wa gwamnati godiya kasancewar irin gudunmawar da ta bamu wajen ƙarfafa mana gwiwa cewar mu tsaya mu yi ingantaccen abu. Aka ba mu certificate na cewar mu je mu yi, muke yi kuma muke sayarwa. Kuma alhamdulillahi duk inda ya kamata ka kai kayanka za ka kai shi, kuma in kayanka ya shiga za a gode, ana jin daɗinsa sosai gaskiya.
Ko akwai wani kira da kuke da shi wa manoma?
Eh, kiran da nake wa manoma, gaskiyar magana ina yi kira ga manoma a kowane irin lokaci manomi ya yi haƙuri da irin halin da ya tsinci kansa. Afuwan, duk maganar da muke ina yi ne kai tsaye akan iya maganar taki. Mu kuma kamfaninmu ya ƙunshi fertilizer, ya ƙunshi seed. So da haka duk inda ka samu seed mai inganci, ka samu seed mai inganci, aƙalla ka samu 50% na nasara a cikin noman da za ka yi. Sannan ka samu fertilizer mai kyau, to ka samu 40% na nasara. In ka samu iri mai kyau, ka samu taki mai kyau, to ka ga a iyakan nan ka samu 95% na nasarar wannan lokacin. Saboda haka gaskiyar magana mu dai daga ɓangaren mu, a kamfaninmu Na Giginyu Agro Allied and Fertilizer, wanda akwai Happy Seed and Agro Allied and Chemicals. Wannan da abubuwa ne da muke yi. Wannan shine abin da nake faɗa muku, mun faɗaɗa tunaninmu gaskiya. Muna iri, sannan kuma muna taki. So kiran da nake wa manoma, gaskiyar magana, kamar akwai manoman da muke outgrowers da su. So kusan su suke mana talla kayan mu, gaskiyar magana. Mun ba su iri, mun ba su taki, su je su noma mana. Dama wannan irin da muka bayar, duk noman da za ka yi na iri ne, mun kuma baka taki. So da haka da maƙocinka ya ga cewar kayi, zai ce, "Ina ka samu wannan irin? Ina so ka taimaka mu. Ina ka samu wannan takin? Ina so ka nuna min inda ake sai da wannan takin." Saboda haka gaskiyar magana, mu daga gurare da yawa mu manoma su ne suke talla kayanmu, ba mu fiye ɗauka kayanmu ma mu tafi talla ba gaskiya. Saboda haka kiran da muke wa manoma, kamar abin da suka sani, yanzu an tashi daga noma don ci, an tashi an koma noma don riba. Yanzu noma ake don riba, ba wai noma don ci ba. Ya zama wajibi manoma mu faɗaɗa tunaninmu. Lungu da saƙo in ka shiga akwai malaman gona. Malaman gonan nan suna iya iyawarsu wajen ba wa manoma shawarwari waɗanda gwamnati ta ɗauka suke ƙoƙarin yin aikace-aikacensu. Mu kuma 'yan kasuwa ne. A kowane irin lokaci idan ka je, malamin gona zai faɗa maka cewar ga irin irin da ya kamata ka yi amfani. Ka tun daga ma ƙasar da za ka yi amfanin da ita, za ka yi shuka a ciki, za a faɗa ma ga irin ƙasar da ya kamata ka samu. Idan ƙasar ka iri kaza ne, to kar ka shuka abu kaza, ka shuka abu iri kaza. So wannan dalilin, gaskiyar magana, muna ƙara ba wa manoma shawara su ci gaba da neman shawarwarin su malaman gona, sannan kuma su dinga tuntuɓar duk wani guri da suka san cewar akwai ingantaccen kayan da za su yi amfani da shi, to su tuntuɓa gaskiya. Domin shi manomi season ɗinsa da guda ɗaya ne ma, yanzu Allah ya kawo mu guda biyu, har muke ta ƙoƙarin a ce mu tsallaka uku. Shine da wet season ne kawai na damuna. Yanzu Allah ya kawo mu aka samu noman rani da damuna. So muna fatan cewar zai tsallaka ma daga rani da damuna a ce har na bazara za mu ci gaba da yi. Kuma an fara wannan gwadawa shi ma insha Allahu. So saboda haka manoma, ku nemi ingantaccen kaya, domin samun ingantaccen kayan shine ribar ku. Neman kaya mai araha babu riba a cikinsa. Ku nemi kayan da yake mai kyau, mai sauƙi ko kuma mai kyau wanda zai kawo muku riba. Shine shawarar da nake ba wa manoma.
To ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin ne yana so ya mu'amala da ku, shin ta wace hanya zai samu?
To samun mu abu ne mai sauƙi. Mu a matsayin mu na 'yan kasuwa, duk inda ka leƙa za ka ga cewar ai shi ɗan kasuwa ba ɓoyayyen mutum ba ne. Duk inda kake neman sa ko namba namu shine 080 6350 4911 ko 080 22 52 38 40, ma'ana 0 0 080 63 50 4 49 sai 11. Muna ba da tabbacin cewar duk inda mutum yake son kayansa, in Allah yadda za mu duba mu ga yiwuwar za mu iya kai maka kayanka can ko kuma ba za mu iya kai maka ba. Domin ba za mu yi maka alƙawarin cewa da definitely za mu kai maka kayanka guri kaza ba. Kuma ka zo ka faɗi inda mu area ba maybe ba mu santa ba, domin Najeriya tana da faɗi. So shi yasa ba za mu, akwai yiwuwar mu kai maka, to insha Allahu za mu yi wannan.
Mun gode.
To masha Allah.